Bismillahir Rahmanir Rahim. So da sha'awa, kashi na 11. Miƙa ta tare da kwantowa ta bayan shi, ta sa hannu ta zagayo ƙugun shi tare da turo kanta kan cinyarsa. Cikin bacci baccin ta ce, "Hamma Haidar, wallahi ruwan da sanyi." Shiru yana kallon fuskar ta yadda ta ɗan tsuke baki, sai faman limshe ido take tana ta shigewa jikinsa. Kai ya jinjina cikin limshe ido, ya sauke ajiyar zuciya cikin kula. Ya shafa fuskar ta kamar miyar raɗa, ya ce, "Hamma," ya ce, "Ai na kunna kettle ɗin toilet ɗin, yanzu ruwan yayi zafi daidai wanka. Ki je ki sai ki zo ki sallah, in ya so sai ki koma baccin." Kai ta kuma turawa cikin jikinsa tare da cewa, "To ni Hamma, yau wankan dole ne?" Fuska ya tsuke cikin haɗe girar sama da ta ƙasa, ya ce, "Eh, dole ne, sai kin yi. Ya ina miki magana kina min taurin kai? Tunda kin san baki son sanyi, me yasa kika yi ta shigewa jikina don fitina?" Janye jikinta ta yi daga gare sa dan ganin yadda ya tsuke fuska, komawa ta gefe. Ta zauna ta kifa kanta cikin gwiwoyinta. Miƙewa ya tare da juya mata baya, cikin muryar faɗa ya ce, "Ki tashi ki je ki wankan tsarki, sannan ki zo ki sallah. Ai ke ba jahila ba ce, kin sani sarai, kin ko san niyyar wanka da zaki." Cikin tsoron shi ta miƙe ta nufi ƙofar toilet ɗin, tana tafiya tana juyowa tana kallon sa har ta shige ciki. Sannan shi kuma ya juya ya tafi masallaci. A hankali rayuwa ta yi ta juyawa, yanayin zaman General da Minal ya fara canzawa. Wani yanayi suke rayuwa a ciki kullum dare, sukan kwana cikin gida ɗaya, ɗaki ɗaya, gado ɗaya, blanket ɗaya. Sam yanzu General bai yarda da kwana a jaji da yanayin ciwon da ke damunsa duk daren duniya. Minal kuwa har cikin ranta take tausayawa Hamma Aliyu nata halin da yake ciki. Yayin da shi kuwa General rayuwarsa ta cika da ruɗu, tunda zuwa yanzu ya gano tabbas ba shi da lafiya, sannan ya fahimci halin da Minal ke shiga kullum in sun kasance tare. Yana ganin sha'awarta a fili. A zahiri shi da kansa ya san matuƙar ya ci gaba da zama da ita a haka yana cutar da ita, tunda ita da lafiyarta, shi ko ya san bai da lafiya. Abin da ya san da ba haka yake ba. Tunanin abin na damunsa so, amma wa zai gaya wa, tunda shi dai bai da wani ɗan uwa ko aboki ko amini ko shaƙiƙi nashi. Ba uwa bare ta lura ma da halin da yake cikin. Abban shi ba wani shakuwa ko sabo a tsakaninsu, tunda ba su rayuwa wuri ɗaya. Shi yasa haka yake kumshe da matsalarsa. Ita kuwa Minal, Hamma Aliyu yana ba ta tausayi sosai, tana ba shi iya kulawa. Yau Asabar, tunda su Janar da Kaftin Sani suka shigo cikin Kaduna, Kaftin Sani ya nufi gidan Alhaji Ibrahim da yana son ya kwana a can. Dan Ramadan da Raihana sun ce da safe za su zo su same shi a gidan Uncle Ibrahim ɗin. Za su yi magana da ta sa suka kira shi. Tunda Aliyu ya shigo ya sa musu Abba da Daddy a babban falo tare da ya Amir sai Abdul, wanda kusan tare suka shigo, don yanzu Abdul ya warke garau. Tuni yana saka wandonsa yana kuma zuwa ko ina. Gefen Abba ya je ya zauna cikin yanayinsa na rashin walwala. Ya gaida Abban sannan ya juya gun Daddy ya gaida shi. Ya Amir kuma ya bashi hannu suka gaisa. Shi ko Abdul sai kallon Aliyu yake cikin yin murmushin mugunta, dan ya san gadar zaren da suka saka mashi. Ya kuma yi niyyar gobe zai yi abin da zai kona zuciyar Janaral, wanda har ya mutu ba zai mance ba, dan ya gama shirinsa tsaf. Shi ko Aliyu wanda yana zaune ne kawai a wurin, amma ya fara jin kasalar tana rufe sa, ga zazzaɓi da tsinkewar zuciyar da yake kwana da su kullum. Karfe 9 daidai ya miƙe cikin sanyi ya kalli Abba baki a mace ya ce, "Sai da safe." Ido Abban ya tsira mai, a ransa yana jin tausayin ɗan nasa. Tabbas ya fahimci yana cikin matsala, to amma ya ƙi faɗa, ga maraicin rashin uwa da yake gani a ƙwayar idon ɗan nasa. Hakan ta sa gaba ɗaya shi ma yanzu bai da nutsuwa, bai da burin da ya wuce ya nemo wa ɗan nasa farin cikinsa. Kallon Abban ya yi cikin kula ya ce, "Abba, kana buƙatar wani abu ne?" Kai ya juya cikin sanyi ya ce, "A'a, babu komai Haidar, ka kula da kanka." "To," ya ce tare da juyawa ya tafi. Yana shiga a falon nasu ya zauna kan tirisita. Yana jin yadda gaban jikinsa ke macewa suna sakewa. Igiyar takalmin kafafunsa yake son kwancewa da bel ɗin ƙugunsa, amma ya kasa. Duk jikinsa ya mace, hatta hannunsa ya kasa ɗagawa. Yana ji yana ganin abin da ya fi ƙarfi ya zamo ya kasa aikatawa. Cikin ran shi ya rinka jin tausayin kansa da kansa, ya kasa komai sai zuciyarsa da ke suya. Bakin ciki kamar ya fasa mishi zuciya. A yau ne tunanin aminsa ya tsananta a ransa. Lips ɗinsa ya cije tare da tunanin ya tabbata da aminsa na nan dole za ta lura da cewa bai da lafiya. Ya tabbata da za ta riga kowa gane cewa yana cikin matsala. Ya tabbata ko jikoki ne da shi, da amin shi za ta tallafe shi. Baki na rawa ya rinka magana a hankali yana, "Ami, Amina, ban da lafiya. Ni kaina ban san me ke damuna ba. Amina, na rasa lafiyata. Ban san me ke faruwa da ni ba Amina. Ina jin tsoron kar na mutu ban ganki ba Amina. Jikina duk yana shirin mutuwa." Sai kuma ya kife kan cikin cije lips ɗinsa tare da furta, "Bismillahi." A hakan ya samu ya miƙe yana ban gini ya shige cikin bedroom ɗin. Gaban mirror ya je ya tsaya cikin dafe jikin mirror ɗin gaba ɗaya. Ya kasa janye hannayensa.
Ita kuwa Minal tun da ta yi sallar isha ta kwanta kan sallayar, a nan bacci ya ɗauke ta. Cikin baccin can ƙasa-ƙasa ta ji muryar Hamma Haidar ɗin. Yana tsaye dafe da miro, jikinsa sai ɓari yake, murya a cushe yake cewa, "Minal, Minal, Minal." Kiranta yake cikin tausayawa kansa da ita, dan ya san duk duniya babu mai taimakon shi sai ita. Gashi ita kuwa yau ta riga shi bacci, shi yasa yake kiranta. Ita kuwa cikin baccin ta buɗe ido, ganin yana tsaye gaba ɗaya jikinsa na ɓari. Yasa ta miƙe cikin tsoro da tausayawa, ta je gaban shi cikin ruɗu ta ce, "Hamma Haidar, jikin ne ko?" Shiru, bai yi magana ba, sai idon ya zuba mata. Cikin cije lips ɗinsa murya na rawa ya ce, "Minal, Amina, Minal, Amina." Hannun shi ta riƙe fuskar cike da ƙwalla, murya na rawa. Ta ce, "Hamma Ali, ina Amin? Me kake son ta yi maka?" Kai ya rinka murzawa cikin azaba da tarin damuwa ya ce, "Minal, ban san inda Amina take ba. Minal, ina buƙatar taimakon mahaifiyata." Kuka ta rinka yi cikin kuka. Ta ce, "Hamma Haidar, gaya min me kake son in yi ma?" Kai ya rinka juyawa cikin cushewar numfashi. Ya ce, "Minal, yau ko bel na na kasa kuncewa, ko takalmi na na kasa kuncewa, kullum ciwon nan gaba yake yi." Gabansa ta kuma matsowa cikin kuka, ta durƙusa ƙasa, sannan ta sa hannunta ta fara sunce igiyoyin boot ɗin ƙafafun nasa. Tana kuncewa ta kuma ɗago ta sanya hannunta kan ƙugunsa. Ta fara ƙoƙarin ɓalle bel ɗin tana mai shashshekar kuka. Tana kuncewa ta jawo wandon uniform ɗin nasa ta yi ƙasa da shi. Miƙewa ta kuma yi cikin kuka ta rinƙa ɓalle botunan rigar tasa, sai da ta ɓalle su duka sannan ta kalle shi ido cike da ƙwalla ta ce, "Hamma Haidar, daga ƙafafunka." Kai ya juya tare da cewa, "Minal," sai kuma ya shiru tare da zamewa ƙasa kan kafet ya zauna cikin dafe kansa. Ita kuwa tana ganin haka ta zauna tare da jawo ƙafafun shi ta ɗaura kan cinyarta, sannan ta zare mishi takalmi tare da wandon. Ta kuma sa hannun ta zare rigar jikin nasa. Ta bar shi daga shi sai gajeren wandon da vest. Sannan ta matso gefensa ta zauna cikin kuka. Ta ce, "Hamma, zan je in kira Abba ya zo mu tafi asibiti." Shiru yayi cikin zafin rayuwa. Sannan ya kwanto ta kan cinyarta ya ɗaura kansa tare da zagaye ƙugunta da hannayensa. Cikin zafin jikin ya rinka juya kai yana, "Amina, Minal, Ami ta tafi ta bar ni tun ban san kaina ba. Na rasa soyayyar uwa, ba ni da ɗan uwa bare ƴar uwa, ba ni da mai tuna halin da nake ciki." Magana yake cikin zub da ƙwalla, tamkar yaro, abin da bata taɓa gani ba. Hakan ya sa cikin kuka ita ma ta sa hannu ta cikin sumar kansa tare da shafa fuskarsa, tana share mai ƙwalla da ke bin fuskarsa. Cikin rawan murya ta ce, "Hamma Haidar, kana da masoya, kuma ni na san halin da kake ciki, ina kuma yi maka addu'a." Haka suka kwana cikin damuwa da kunci. Sai asubar fari duk ciwon da yake ji ya bari, sai sauran kasalar da yake ji. Cikin ƙarfin hali ya kalli Minal da ke zaune tana tallabe da kansa. Matsota ya murya can ƙasa ya ce, "Minal, tashi mu je kan gado ki kwanta, ki yi ko baccin awa ɗaya ne kafin lokacin sallah yayi." Hannu ta miƙa mai tare da miƙewa, shi kuwa kamo ta ya suka nufi kan gadon. Suna kwanciya limshe idonsa cikin sanyi ya ji Minal ta matso shi kamar yadda suka saba kullum da asuba. Sai maƙale shi take yi, tana ta shigewa jikinsa don ya riga da yanzu ta gama sabawa da salon da yake mata. Shiru ya cikin tsira mata ido ya ce, "Minalan Hamma, Minalan Hamma Haidar, ya aka yi ne?" Baki ta ɗan tura cikin sanyi ta ce, "Hamma, ni ma ban sani ba." Jawo ta jikinsa ya cikin baƙin ciki da tunanin yana tauye mata haƙƙinta tunda ita dai da lafiyarta. Ido ya kuma buɗewa jin yadda ta rungumo shi tare da manna ƙirjinta a nasa. Iskar bakin shi ya hura mata a fuskarta cikin sauke ajiyar zuciya. Ya sa yatsa yana zagaye lips ɗinta tare da tsira mata ido. Ita kuwa miƙa ta cikin luhu da idanunta. Hannu ta sa ta kamo yatsar tashi a hankali ta ɗaura yatsar kan harshenta. Sannan ta rinka tsotsar yatsar tana lumshe ido. Shi kam Aliyu zuciyarsa ce ke bugawa don tsabar baƙin ciki. Yana jin tsoron ran da za ta gaza haƙura, yana kuma fargabar ran da za ta gane shi bai da lafiya. Cikin tunanin ya sa hannu cikin rigarta a hankali yake tura hannun har zuwa kan ƙirjinta. Kallonta ya jin tana sauke wani irin ajiyar zuciya. Murya a kasalance ya ce, "Minal, Minalina, ko in bari ne?" Ido ta lumshe cikin kunya ta ce, "Hamma, ƙaiƙayin fa nake ji." Murmushi ya tare da cewa, "To me kike son in maki?" Ido ta rufe cikin tsananin kunya ta zaro hannunsa sannan ta sanya ta zuge zip ɗin rigar, sai ga ƙirjinta a fili. Ido ya lumshe da ya gane nufinta, kawai sai ya manna bakinsa kai. Na ya fara yi mata salon da ya saba cikin sanyi, ita kuma sai rumtse ido ta da sa hannu cikin sumar kansa. A haka ya sama mata natsuwa har sai da ta rinka zub da ƙwalla. Sannan ya bar ta ya tafi masallaci. Ita ko yana fita, ita ma ta je ta wanka sannan ta zo ta yi sallah. Karfe 7 daidai ya shigo ya same ta zaune gaban miro. Tana shafa mai, tana ganin shi ta rufe idanunta cikin sauri. Sannan ta ce, "Ina kwana Hamma, ya jikin?" Ta bai baki ya tare da cewa, "Ni lafiya ta lau." Shiru tai dan dama ta san haka zai ce.
Shi ko wanka ya cikin sauri-sauri ya shirya tsaf, sannan ya fito falo ya same ta, ita da Abba suna zaune. Bayan ya gaida Abban ne ya miƙe tare da cewa, "Abba, bari in wuce jaji, akwai sojojin da zan sallama za su tafi Borno." "To Haidar, yau ina sanin naka?" "Yana gidan su Abba, ni ma ba daɗewa zan yi ba, yanzu nan zan dawo, shi yasa ma ba sai na tafi da shi ba." "To kawai," Abban ya ce. Ita kuwa Minal miƙewa ta riƙe da kwaf ɗin tea da sauri ta bayansa, cikin kula ta ce, "Hamma Haidar, ga tea ka sha kafin ka tafi." Bai kula ta ba, bai kuma juyo ba. Da sauri ta sha gabansa tare da miƙa mashi kwaf ɗin. Ta ce, "Ayya Hamma Haidar, ka sha tea. Na san ka tafi ba za ka nemi abin da za ka ci ba." Kai ya juya zai yi magana, ta yi maza ta manna mai kwaf ɗin a bakinsa. Ido kawai ya tsira mata ganin yadda ta ɗago ƙafafunta sama tare da ɗaga hannu kafin ta samu kwaf ɗin ya isa bakinsa. A haka ta rinƙa bashi yana kurɓa har ya sha rabin tea ɗin. Sannan ya sa hannu ya janye hannunta cikin kallon juna. Ya manna mata kiss a goshi sannan ya fice da sauri. Yana jin daɗin yadda take kula da shi. Yana fita Nafisa ta shigo, Abba ta gaida, sannan ta kalli Minal cikin murmushi ta ce, "Minal, yau ne za mu je kitson ko?" Shiru ta tana tunanin yau ɗin ma bata gaya wa Hamma Aliyu ba, kuma ya hana ta fita, kuma gaskiya tana son yin kitson. Jin ta yi shirin ne Abba ya ce, "Za ku je mana, za ku je mana Nafisatu, ai barin kai a tsefan babu daɗi." Cikin jin daɗi tana ga ta samu madafa, ko Hammanta zai yi faɗa za ta ce Abba ne ya barta. Tana happy ta ce, "Eh, za mu je." Haka kuwa aka yi, ƙarfe 11 na safe suka gama shirin su tsaf. Suna fitowa suka samu Abdul yana shirin fita a motarsa. Ganin su ya sa shi yin murmushi, murmushin mugunta. Cikin mugun nufi ya yi gunsu, kai ya kauda gefe, cikin muryar munafunci ya ce, "Nafisat, fita za ku yi ne?" Kai ta ɗan ɗago ta kalle sa tare da gyaɗa mai kai alamar i. Sannan ta ce, "Gidan kitso za mu je." Ita kuwa Minal kai ta kawar gefe cikin rashin son ganin Abdul ɗin, don har ga Allah tsoro yake bata. Kan sha sunkuye yana ƙoƙarin kunna kiɗi cikin motarsa tare da zuge gilas ɗin motar sama tare da cewa, "Ku shigo in sauke ku, tunda ni ma fitan zan yi." Shiru Minal ta yi tare da tuno Hamma Aliyu ya ma hana ta fitar fa, kuma sannan ta fita fitan ma kuma da Abdul. Ita kuwa Nafisar cikin kula ta kalli Minal ɗin. A hankali ta kamo hannunta cikin yaƙini da ƙarfin zuciya, dan ita tana ga har abadan Abdul ba zai kuma gigin taɓa Minal ɗin ba, dan ya horo horo iya horo. Ita kan Minal kai ta rinka juyawa cikin sanyi ta ce, "Nafisat, ni ba zan shiga motar shi ba." Kallanta Nafisat ta cikin jinjina kai ta ce, "Wallahi Minal, har abadan Abdul zai kasance mai tsoron ya kuma cutar da ke, kuma ga ni ga ki, insha Allah ba zai miki komai ba. Kuma wallahi Abdul yanzu ya canza, kin ga yana jin tsoron Hamma Aliyu ne." Ita dai tsayuwa ta cikin ɗan fargaba. Tana ji Nafisat ta kamo hannunta suka shiga mota. Suna shiga suka rufe. Shiru tai cikin jin bugawar ƙirji da tsananin firgici da tsoro. Gaba ɗaya zuciyarta sai duka yake tara tara. Shi kuwa Abdul limshe ido ya tare da sauke ajiyar zuciya, yana murmushin mugunta da kanna ido, a ransa yake faɗin, "Minal, kin yi gangancin shiga motata. Kin yi wautar saurin mancewa yi Abdul. Nafisat, kin yi wauta da ke tunanin Abdul zai ganki ya ƙyale." A haka ya figi motar a 100 suka fito tare da ɗaukar hanyar Tudun Wada. Inda ita Nafisat bata damu ba don tana ga ai hanyar za ta bulle da su inda za su je ɗin. Ita kuwa Minal shiru ta tare da mai da hankalinta kan titi, dan sam ita bata samu nutsuwa ba. Kallon titi take da kyau har ta manna fuskarta da jikin gilas ɗin ta yadda wanda yake waje ma zai ga fuskarta ras. Shi kuwa Abdul a ransa murna yake, a nufinsa zai ce bari ya biya gidan abokinsa da su, daga nan zai samu ya aiki Nafisat bakin titin ta siyo mishi katin waya, kafin ta dawo kuwa haƙarsa za ta cimma ruwa. Murmushi ya cikin mugunta da jin daɗin, yana mai yarda da kansa. Gudu yake kamar wanda zai yi doguwar tafiya, gudun yake ba tare da ya tuna a cikin gari yake ba. Gudun yake har ya kamo titin da ke bi ta ƙofar gidan gwamnan garin Kaduna. Ba tare da tuna komai ba ya saki kiɗa da gudu kamar mai tashi sama. A haka har ya isa daidai wurin da sojojin da ke tsaron ƙofar gidan babu sassauci ya danno kanshi zai wuce. Ba tare da tuna ya taka doka ba, Kaftin Garba da ke kan titin bai kula da motar tasu ba. Har sai da ya zo gab da shi, ƙarar yadda yake gudun ne ya ja hankalin Kaftin Garba. Cikin murtuke fuska da tsarewa irin nasu na sojojin, ya ɗago kansa tare da sa hancin bindigarsa yana yin ƙasa da shi alamar ya tsaya. Shi ko Abdul a take tsoro ya rufe shi, a zaton shi akan Minal yake tsaida shi, tunda Minal matar ogansu ne. Ya kuwa tuna sarai randa suka ci uban shi da duka har da Kaftin Garban a cikin su. Abinda Abdul bai sani ba, su kan ba su ma san akan me Janaral ya sa suka yi mishi duka ba a wancan ranar, dan ba su san Minal a gurin Janaral ba. A zahiri sai a pictures ɗinta da Janaral ɗin ya sa Kaftin Sani ya raba musu a matsayin ana neman ta ta ɓata ne. Yayin da shi kuwa Janaral har yau bai kalli pictures ɗin ba. Shi kuwa Abdul tsoron ko kar Minal ɗin Kaftin Garban ya gani yasa yake tsaida shi. Yasa yake tsayuwa sai ƙara gudun dai. Yayin da shi ko Kaftin Garban Abdul na figar mota, idanun shi suka sauka akan fuskar Minal da ke ta ɗan zare ido. Dan a zatanta tunda ta ga sojojin kar Hamma Aliyu yana cikin su. Cikin sauri kaftin ɗin ya juya kan kalandun da suka manna a ɗan wurin yana mai kallon fuskar ta. Minal ido ya zaro cikin mamaki ganin yadda tabbas ita ya gani cikin motar nan da ta ɗan wuce shi kaɗan. Cikin zafin nama ya ɗaga bindigarsa sama ya saki harbi uku a jere. Hakan ya ja hankalin sauran sojojin. Ganin ogansu na sake harbi, shi kuwa kaftin cikin gudu da zafin nama ya tsalle ya faɗa cikin Hilux ɗinsu da ke jere a gurin. Cikin tsawa ya kalli sauran tare da cewa, "Maza ku shigo mota mu bi waccan motar." Ɗaya daga cikinsu ne ya kalle shi lokaci ɗaya da suke tayar da motocin. Ya ce, "Wace mota? Wace mota ɗaya oga? Ai motocin na da yawa." A fusace ya ce, "Waccan bakar CRV ɗin can." Ai kuwa cikin sakin sautin jiniya da ƙarar bindigoginsu suka bi shi a guje, shi ko Abdul cikin tsoro da firgici da tsinkewar zuciya ya ƙara gudun nashi zuwa 180. Gaba ɗaya jikinsa sai ɓari yake, zufa na keto mashi ta ko'ina, dan har ya mutum ba zai manta azabar da ya sha a hannun waɗannan mugayen sojojin ba. Gudu yake cikin neman ceton rai. Ita kuwa Nafisa cikin mamaki take kallonsa, baki na rawa ta ce, "Ya Abdul, wannan wani irin gudu ne haka? Ka tsaya mana, ka tsaya ka rage gudun nan. A cikin gari fa muke, za ka kashe mu ne fa." Shi dai gudun kawai yake sai zara ido yake yana kuma kallon su kaftin ɗin ta cikin madubi. Ita kuwa Minal tuni ta tsinke da gudun da yake, kawai sai ta rinka kuka tare da salati. Tana, "Wayyo Allah na, wayyo Hamma Aliyu, shikenan Abdul zai markaɗa mu akan titi. Dama sai da kana na fita, ashe ka san abin da Abdul yake shirin aikata min." Shi kan Abdul kai rinka juyawa cikin tsoro yana, "Dan Allah ki shiru. Wallahi babu abin da zan miki Minal. Ki kalli bayan mu, sojoji ne ke bina, kuma in sun kama ni za su kashe ni." Ƙara mai ƙarfi Minal da Nafisat suka sake tare da ƙanƙame juna, jiki na rawa. Dan ƙarar fashewar tayar su da suka ji a lokacin da Kaftin Garba ya harbi tayar. Fu iskar tayar ta rinƙa sacewa wanda dole motar ta tsaya yayin da ababen hawan da ke kan titin kaf suka tsaya. Daidai lokacin ko sojojin nan suka iso tun ba su gama tsayuwa ba. Kaftin Garban ya duro cikin Hilux ɗin tare da sa kai cikin motar Abdul ɗin. Shi kan Abdul tuni ya yi mutuwar zaune. Ita kuwa Minal ba wai tsoron sojojin take ji ba, dan ta san duk waɗannan ba za su wuce abokan Hamma Aliyu ba. A zautanta za su ƙwace ta ne daga hannun Abdul. Ita kuwa Nafisar gaba ɗaya ta firgita, tana jin tsoron kar su kashe mata ɗan uwa. Kaftin yana buɗe motar ya wani irin rarumo Abdul. Cikin zafin nama ya fusgo shi waje. Cikin hatsala da tuhumarsa da sace 'yar Alhaji Ibrahim Mai Dala, ya rinka zuba mishi maruka babu ƙaƙƙautawa har sai da Abdul ɗin ya zube ƙasa. Daga nan kuma ya rinka burtun da shi akan titin yana tattaka shi. Shi kam Abdul zuwa yanzu babu abin da yake sai ihu da neman taimako yana kururuwa. Nafisat ma da ta fito cikin motar sai kuka take yi tana, "Ku bar shi, me ya maku za ku kashe min dan uwana?" Ita ma Minal fitowa ta tana zub da kwalla dan Abdul ya bata tausayi. Matso su ta cikin kukan tana, "Dan Allah kar ku kashe shi, ba kyau fa kisan kai." Shi kam Kaftin Garba cikin zafi ya ci kwikwiyo Abdul ɗin, sannan ya tura shi cikin Hilux ɗin, sannan ya dawo gaban Minal ɗin, ya kamo hannunta ya buɗe gaban motar ya ce, "Shiga mu je." Sannan cikin sassaita fushinsa ya kalli Nafisa tare da cewa, "Zo ki shiga." Cikin tsoro ta shigo, sannan ya shiga tare da figar motar. Suka tafi kai tsaye gidan Alhaji Ibrahim suka nufa, yayin da sauran Hilux uku ke biye da su a baya, wanda cike suke da sojojin. Tun kafin su isa, Kaftin ya kira Dr. Jabir ya shaida mashi sun gano matarsa da ake nema kuma sun kama wanda suke zaton shine barawa. Shi kuwa Dr. Jabir da yake cikin Zaria cikin asibitin Shika, tuni ya fito ya nufo cikin Kaduna, zuciyarsa cike da farin ciki. A ɗaya gefen kuma fargaba yake kan ya je ya samu ba ita bace. Shi kuwa Kaftin Sani suna can cikin gidan Alhaji Ibrahim ɗin a inda yake kiran su Ramadan su zo. Su kuwa su Ramadan da Ami tare da Raihana motar suna shiga gidan Hilux. Tana shiga gidan, Hilux ɗin sojojin na biye da su a baya. Shi kuwa Alhaji Ibrahim wanda yake tare da yayan shi Barista Lawal suna falo. Alhaji Ibrahim ɗin wayar da Dr. Jabir ya shaida musu an ga Minal kuma yanzu haka ana kawo ta gida, yasa suka fito farfajiyar gida. Kusa a tare suka firfito cikin motocin. Suna fitowa Minal ta zaro ido cikin tsananin mamaki da kaduwa. Ido ta zaro waje cikin rikicewar tunani ta nufi gun babanta. Cikin cikar mamaki baki na rawa ta ce, "Baba, baba." Sai ta kuma kalli Barista Lawal ido zuru-zuru ta ce, "Daddy." Baki ta kuma budewa cikin tsantsar farin ciki don ganin Hajiya Amina da Hajiya Aisha wanda suka fito yanzu don jin sautin jiniya a cikin gida ya ƙi ƙarewa. Cikin tsantsar farin ciki ta nufa Hajiya Amina, jiki na rawa ta fada jikinta cikin kaduwa ta ce, "Alhamdulillah Momi, yau ga na a gaban ku." Sai ta kuma sake ta ta nufi jikin umminta.
Cikin dariya ta ce, "Ummi, ba kya farin cikin gani na ne?" Ita kam Nafisa tuni ta zama tamkar gunki, tana sake da baki tana mamakin ina Minal ta san waɗannan mutanen. Ami kuwa da Raihana cikin kaɗuwa da tsantsar hafi suka nufi gaban Minal ɗin. Ita kuwa Minal tana ganin Ami ta saki umminta cikin ƙaunar ƙanwar mahaifin nata, ta rungume Amma baki na rawa ta ce, "Amina, ina Hamma Jabir na? Amina, ina yake? Ban gan shi ba." Ita kam Ami sai dariya take da hamdala. Shi kuwa Ramadan cikin haɗa fuska da yanayin fushi ya ce, "Baddin bafa, wato ni biki kiwata ba." Tana jin muryar yayan Ramadan ɗin nata ta juya gun shi cikin murna da salansu na wasan ɗan gwaggo da ‘'yar kawu. Ta miƙa mashi hannu suka tafa tare da cewa, "Kai yaya Ramadan, ai ka san Hamma Jabir na shi ma yana sona." Ita kuwa Raihana ture baki ta cikin ƙaunar ‘'yar ƙanwar tata ta ce, "Ai dama ni na sani Boddi, ni da Hamma Sani baki wani damu da mu ba." Da sauri ta saki hannun Ramadan ɗin ta rungume Raihana cikin fara'a ta ce, "Anti Raihana, ina son ku wallahi, duk da ban san Hamma Sani ba, ina son shi a raina."